Jama'a, kamar yadda kuke gani, ina riƙe da rake a hannuna. Nan ina cikin ɗaya daga cikin gonakin rake a nan yankin Dukawa, a nan yankin ƙaramar hukumar Kura da ke jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, sandar rake ce, amma kash, ba za ta shawu ba, saboda tsutsa ta riga ta gama illata ta tun daga sama har ƙasa. Wannan tsutsa ba ƙaramar ɓarna ta yi a wannan yanki ba, domin manoman sun ce sun yi tafka asara da ta kai sama da naira biliyan 10. Gonaki ne ga su nan duk inda kake gani na rake, amma dole sai dai a sare shi a ƙone ko kuma a zubar, amma ba zai shawu ba saboda wata tsutsa 'yar ƙarama raina kama ka gayya ta lalata gonakin raken, ba yanda za su yi. To amma ganin haka, wani gidan rediyo a jihar Kano da ake kira gidan rediyon Himma na manoma ya ɗauki wannan samfur, ko kuma ya kira masana daga Jami'ar Bayero, inda suka ɗauki samfuri na wannan tsutsa suka kai ɗakin gwaje-gwaje. To yanzu dai an gano wannan tsutsa, an kuma gano yadda take ragargaje waɗannan gonaki na rake. An ba wa manoman shawarwari kan yadda za su yi domin kare aukuwar hakan a nan gaba. Amma dai tabbas ta tafka mummunar asara, an tafka mummunar asara da Allah kaɗai ya san adadinta. Masana sun ba su shawarwari kan yadda za su tafiyar da noman raken a nan gaba ta hanyar tsaftace gonakinsu a kan kari domin kauce yaɗuwar wannan tsutsa a nan gaba. Sannan an ƙaddamar da asusu wanda za a tallafa wa waɗannan manoma da suka tafka wannan asara da gashi nan ina iya ganin gonaki da suke a ƙone na rake, wasu kuma ga su nan sun zama kaman kufai. Wannan asusu zai taimaka domin rage musu asara da suka tafka, inda suka kira ga mahukunta da sauran masu hannu da shuni su kawo musu ɗauki domin rage musu asara. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, DTV Hausa.